Sawun wannan rahoto naka don mu ga yadda ka zanta da wa'annan al'umma kamar haka.
Dangane da batun aikin ta'addanci daban-daban, abin da ya shafi sara suka, dillancin miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye, harkan daba. Wani abu ne da ake cewa baƙo ya tafi, amma ina, baƙon na nan a bayan gari bai tafi ba, musamman ɓangaren ƙwacen waya a cikin al'umma. Mun kawo rahotanni daban-daban game da yanda ta sanadiyyar ƙwacen wayan nan wasu su hallaka al'umma, wasu kuma su cutar da al'umma, wasu su raunata al'umma, su bar su da tafan da da shi za su tafi lahira. A baya-bayan nan wasu daga cikin matasa sun yi amfani da wani daga cikin makamai inda suka hallaka ɗaya daga cikin manyan sojoji. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma waɗanda suka ba da shawarwari game da wannan mummunan aika-aikan na ƙwacen waya. Ga yadda muka zanta da waɗannan al'umma da shawarwarin da suka ba da.
Sunana Bala Abdullahi. Kwanakin baya an sha fama da irin waɗannan matsaloli, to amma cikin yarda Allah an zo an samu sauƙi. To amma a kwana-kwana a cikin kwanakin nan mun fara fuskantar waɗannan matsaloli, domin har ya kai ga jiya ko shekaran jiya ne aka ce wani babban soja ya rasa ransa a dalilin wasu matasa da suka yunƙurin ƙwatar masa waya. Wato gaskiya wannan baya rasa nasaba da watakila tsadar rayuwa da muke ciki da kuma rashin aikin yi da matasa suka samu kansu a ciki. Don haka a nan zan yi kira da farko dai iyaye su sa ido, su sanya ido a kan 'ya'yansu, su yi ƙoƙarin ganin cewa 'ya'yansu suna ba sa tafiya da abokai waɗanda ba na gari ba, kuma su yi ƙoƙarin samun musu sana'o'in da za su ringa yi saboda ya engaging ɗinsu. Wannan rashin aikin yi shi yana daga ɗaya yana da cikin dalilai da ya samar da ya haifar da wannan matsalolin da ake ciki a yanzu. To baya ga iyaye kuma zan yi kira da gwamnati ta ƙara tsaurara matakai, musamman irin waɗannan nan da aka san su sanannun wurare ne inda ake irin wannan ƙwacen waya da su daban nan da harkan ƙwayoyi da makamantansu. Waɗannan wurare gwamnati ta haɗa hannu da jami'an tsaro a ba da rahoto a je wuraren nan domin a yi kame na musamman. Wato a nan bayanan sirri yana da muhimmanci. Dole mutane su zamto sun aiki da wato jami'an tsaro domin su sanar musu da inda wayannan ɓata gari suke zama su haɗu su kulla duka wato abin da su kulla kafin su je su aikatar da wannan aiki nasu wanda ba abu ba ne wanda za a iya cewa za a iya ba. So don haka gwamnati da jami'an tsaro dole su haɗa hannu su ga an yaƙi wannan abin tukuru, domin lamarin tsaro lamari ne wanda yake da muhimmanci sosai, ba abu ba ne wanda za a tsaya a yi saka-saka da shi a mai riƙon sakainar kashi.
To gaskiya wani abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin wanda yake magidanci ne ko kuma dukkanin wani mutum wanda yake da rai a jikin shi ba zai ji daɗin wannan al'amarin ba. Wanda al'amari ne wanda ya kamata a ce ba ma su kansu masu yin wannan aikin babu jin daɗi a gare, saboda in sun yi ma wasu wata rana su ma fa za a iya musu. Yauwa, kaga wani al'amari ne wanda ya ɗora akan gwamnati da kuma kan iyaye, wanda iyaye su ne farko wanda za su ba 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, wanda za su nuna ma 'ya'yansu halas da haram. Matuƙar ba su nuna ma 'ya'yansu halas da haram ba, to akwai matsala. Kuma kamar yadda addini ya nuna mana, ya zamanto cewa iyaye duk abin da za su nemo su ba matarsu ko kuma za su ba 'ya'yansu ya zamanto cewa halas ne, abu ne mai kyau.
Sunana Suleiman Ibrahim Ladan.
Suleiman Ladan, a naka ɓangaren ya ka kalli dawowar ƙwacen waya a jihar Kaduna?
Eh, gaskiya wannan wani abu ne da yake ban tsoro, wanda kaga dawowan shi ya dawo da ƙarfi, duk da cewa jami'an tsaro da sauran mahukunta suna ƙoƙari, amma kuma ga wannan abin ya dawo. So gaskiya ina kira ga gwamnati da sauran jama'ar gari da mu mai da hankali sosai mu yaƙi wannan abin kafin ya zo ya wuce, Inda yake a yanzu, saboda a ce saboda waya mutum zai iya kashe mutum, kaga wannan ba ƙaramin illa ba ne. So in ana yin shi tun ana yin shi akan hanya, an ba mu haɗa kai ba a matsayin mu na al'umma ɗaya, so zai iya kaiwa ma a gidanka ma ko a kana tafiya mutum a cikin jama'a ma ko a kasuwa sai a maka irin wannan abun. So da shi rashin illan irin wannan, in yana ɗan ƙarami, idan ba a magance shi ba, to idan kuma ya girma yana da wahala. Akwai misalai za mu bayar da yawa. In ka kalli abin maganan Boko Haram, ka kalli maganan kidnapping, da can mutane suna ganin cewa wannan aiki ne kawai na gwamnati, sai suka sa ido. To suka shi ya zo ya sha kan gwamnati, ya sha kan al'umma. Amma daman ka'idan al'umma shine ba komai ba ne za ka tsaya gwamnati ta maka. Su mutanen nan da suke irin wa'annan 'ya'yanmu ne, kannunmu ne, yayyinmu ne da sauransu. Su amma muna jin tsoro kai karansu gurin hukuma da ya kamata don a ɗauki mataki a kansu ɗin, so da wai ko soyayya da muke tare da su ko makamancin haka. Za ga irin wa'annan yaran, idan gwamnati ko jami'an tsaro sun samu daman kama su, za ka ga iyayensu suna tururuwa zuwa police station ko zuwa prison kan cewa a ba su beli a cikin wannan yaron, ai ba halin shi ba ne, kaza sauransu. Ka gani, ba a bari gwamnati ma ta ɗauki mataki, ba a bari jami'an tsaro su ɗauki mataki, sai kowa da gwamnati cewa wannan nawa ne. To a yayin da naka bai san kai nashi ba ne, to shi ma in ya ɗauko wani abu, kar ka ce kai ma naka ne.
To mu dai nan za mu ce da fatan waɗanda ke aikata waɗannan munanan aiki, da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.